Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Saifuddin na marubuciya Bili Giro, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Kar ya manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Jamil kuwa da fitar shi cikin gida ya tafi ya sanar da Umma halin da Saf ke ciki. Dan ya san idan kowa zai iya yin fushi da Saf, ita kan ba za ta iya ba. Ko ɗazun ma ya fahimci ƙarfin hali ne kawai take yi. Ai kuwa sai ga sun da tare shi da Umma ɗin. Mom ɗin Saf na ganin su bata ko bar Umma ta ƙarasa cikin ɗakin bata dakatar da ita. Tana faɗin, me kuma ya kawo ki gurin ɗana bayan wulaƙanta shin da kuka yi? Kuka saka shi a cikin wannan halin bai ishe ku ba? Shine kika zo ki ƙarasa shi? To kin yi kaɗan, in ke maiya ce sai dai ki ci kanki wallahi. Rai ɓace Jamil ya kalle ta ya ce, haba dan Allah, wai ke kan masifar ki bata ƙarewa ne? Duba shi fa ta zo yi. Kafin mom ɗin Saif ta ce ko no Jamil, ba halinka ba ne wannan, ka bar ta kawai, in dai Saif ne ga ta nan gashi, Allah ya bashi lafiya. Daga haka Umma ta juya ta fita. Jamil ya bi bayanta, suna jin mom ɗin Saif sai masifa take tana faɗin, Allah raka taki gona. Dukkan ku bana buƙatar in sake ganin ku a kusa da ɗana, ni kaɗai zan iya kula da abina. Matsiyata kawai masu neman raba ni da farin ciki na. To ta Allah ba taku ba, ɗana sai ya dagare ni da yarda Allah kuwa. Ba wanda ya kula ta a cikinsu, dan tuni sun ma daina jiyo me take cewa, kasancewar har sun kawo ƙofar falo. Suka tsaya, Jamil ya kalli Umma ya ce, yanzu kina ganin ba matsala ba ne idan muka bar ta da Saif? Ni ina tsoro dan gani nake matar nan kamar ba tsakani da Allah ne ya sa ta ta dawo gare shi ba. Akwai dai dalili. Umma ta numfasa ta ce, ba na tunanin haka, kuma in dai Saif ne da kamar wuya ya yarda ya bi ta, shi yasa ka ga ban damu ba. Kawai ina tausaya halin da yake ciki ne. Dan ɗazu Zara ta mana bayanin komai, ashe duk bayanin da yake da gaske ne. Asali ma ita ta nemi saki da kanta saboda kawai sun samu saɓani. Shi kuma zuciya da ɓacin rai yasa ya rubuta mata sakin. Sai kuma nan take ya fasa bai bata ba ya jefar. Ita kuma shine ta tsinci takardar bayan har sun haƙura sun sasanta kansu. Wacce ta ajiye takardar ne da niyyar za ta yaga, amma abubuwan da suka faru yau ta ga gwanda kawai ta fidda saboda ta kasa jure cin mutuncin da ta ji ana mana. Wacce har yanzu tana ɗaki still abin bai daina damunta a ranta ba. Sai kuka take. Shine muka yanke shawara an jima da yamma idan siyaya za su koma Kedi sai su je tare da Zara ɗin. Har komai ya lafa sannan ko za ta dawo. Shiru Jamil ya can ya ce, amma Umma karatunta fa ai zai zama shiririta. Umma ta ce, to haka ne kam, amma shi Alhajin Kedi cewa ma yayi idan ta je ba za ta dawo ba. Zai nema mata wata school a can ta ci gaba da yin karatunta. Har Allah ya kawo mata wani mijin sai ta yi aure. Jamil ne ya ji gabansa ya faɗi, ya kalli Umma da sauri ya ce, ta yi aure Umma? Shi Saifuddin ɗin fa? Umma ta numfasa ta ce, gaskiya Jamil, Zara ba za ta koma Saifuddin ba, saboda dukkansu ba son junan suke ba. Dan ko Alhajin Kedi da ya shigo ɗazu-ɗazun nan ba da jimawa ba, muka mai bayanin duk da Zara ta yi mana, sai duk ya ji tausayin Saif. Amma kuma ya ce rabuwar auren da shi ya fi, saboda sake mai da auren kamar wani ƙalubale ne. Na ɗaya ba son junan suke yi ba. Na biyu kuma shine wannan babban ƙalubalen don mahaifiyar Saif ɗin san ba za ta taɓa barin su zauna ba. Tunda har bindiga fa ta nuna Zara tana ikirarin za ta kashe ta idan ta kuma ganin ta kusa da Saif. Wacce ba barazana kaɗai ba ce za ta iya aikata, wacce ba barazana ba ce za ta iya aikata hakan. Don ba imani ne da ita ba. Tun daga kan yadda ta ƙi ƙaunar ɗan cikinta, komai za ta iya yi a kan ɗan wani. Bare mu da ta ɗauke mu 'yan adawarta, ba abin da ba za ta iya aikata mana ba. Sai dai kawai mu roƙi Allah ya tsare mu daga sharrinta. Shi kuma Saifuddin Allah ya sasanta tsakaninsu shi da mahaifiyar tashi, in dai har da gaske take ba da wata manufa ce a tare da ita ba. Amin Jamil ya faɗa, wanda daga haka bai sake cewa Umma komai ba. Sai sallama da ya mata sannan ya je ya ja motarsa ya bar gidan cike da tunani fal a ransa. Sai kuwa ko da ya farfaɗo a mamakinsa sai ganin kansa ya kan wani makeken gado. Irin gadon nan na gidan 'yan gayu. An ƙawata gadon kamar wani gadon sarauta. Ɗakin na fidda wani irin lafiyayyen sanyi. Sannan kuma an sauya mishi kayan jikinsa.
Da alama wanka aka yi mai, ba haka kawai aka sauya mishi kayan ba. Dan sai wani irin daddaɗan kamshin turare ke tashi a jikinsa. Yana kallon kansa ta madubi, har gashin kansa ma duk an taje ya kwanta sosai. Sannan can ya hango wata katuwar darduma shimfiɗa a tsakiyar ɗakin. An jera masa abinci kala-kala, har da su fruit, har da su kayan itatuwa, duk ga su nan ba wanda babu a gurin, kamar wani ɗan sarauta. A hankali ya sauka daga kan gadon ya tafi gun wani makeken hotonsu da ya gani manne a jikin bangon ɗakin, shi da mom ɗin tashi da aka haɗa. Ya rungume ta suna dariya tamkar tare suka yi shi. Wanda ko ba a faɗa ba ya fahimci inda ta samu hoton. A Instagram ne, kuma ya yi hoton ne shi da Umma a lokacin da suka taɓa kai mishi ziyara Ingila. Shi ne ta sa aka canja shi zuwa kanta. Ai kuwa lokaci ɗaya ransa ya mugun ɓaci, ya cire hoton ya jefar. Take hoton ya rabu gida biyu saboda yadda ya jefar da shi a fusace. Sannan ya nufi gun dardumar da aka jera mishi abincin. Ya hau yin bol da duk wani abin da ke jere a kai. Yana haka ne sai ga mom ɗin tashi ta shigo ɗakin da sauri sanye cikin kayan bacci. Dan lokacin ƙarfe 9 ne na dare. Ta je za ta kama shi cike da son ta rarrashe shi, ya saurin ja da baya tare da ɗaga mata hannu. Sannan cikin wata irin kakkausar murya mai cike da ɓacin rai ya ce, "Ki gaya min ina ne nan kika kawo ni?" Mom ɗin tashi da duk ta maraice fuska ta ce, "Please, yi haƙuri my son. A cikin Kano muke, ba wani guri na kawo ka ba. Nan gidana ne da na siya kafin na samu na rarrashe ka ka yarda ka bi ni. Dan ko kaɗan ba na son takura ka my son. Amma ka yi haƙuri, zo ka zauna. Zo ka zauna ka ci abincin da na kawo maka, kaji." Ta ƙarashe maganar ne haɗe da kama hannunsa, ya ƙwace hannun da sauri cikin dafe kansa. Ya ce, "Don Allah ki rabu da ni. Ba na son ki, ke ba mahaifiyata ba ce, Umma ce kaɗai uwata da ta haife ni." Wani irin ciwo mom ɗin ta ji a ranta, ta kama hannunsa duka biyun. Ƙwalla ta ba idonta tana kallon sa ta ce, "Haba my son. So nawa zan ta roƙonka ka yafe min abin da na maka? Na san a baya na tafka kuskure, amma yanzu ba kaɗan na yi nadama ba. Wallahi bayan da burin da ya wuce in dawo da ƙaunarka da ban nuna maka a baya ba. Na kasance uwa ta gari a gare ka da za ka yi alfahari da ni." Saif da ke kallon ta ya ƙwace hannayensa cikin girgiza kansa ya ce, "Ne ba wallahi har abada kin makara. Wannan ƙaunar ta riga ta wuce, ba za ta taɓa dawowa ba. Dan babu wata ƙauna mafi soyuwa da tafi a ce ɗa ya same ta tun yana jariri a gun uwarsa. Ni kuma gashi tun ina cikin ciki na rasa wannan ƙaunar a gurinki. To ta yaya kike ganin za ki iya dawo da ita a yanzu? Ta yaya?" Yana maganar ne cikin ɓacin rai kamar zai yi kuka, dan idanuwansa cike suke tab da ƙwalla. Yayin da mom ɗinsa tuni nata hawayen suka sako kan kumatunta. Ta share hawayen sannan ta kama hannunsa ta tafi da shi kan gado suka zauna. Tana kallonsa da kulawa. Muryarta a sanye ta ce, "My son, hakika na tabbata wannan duk ya faru ne a dalilin kuskuren da muka aikata ni da mahaifinka. Na bijirewa iyayenmu da muka yi, shine Allah ya nuna mana. Ni da shi mun kasance muna matuƙar ƙaunar junanmu sosai da sosai. Amma sai ya kasance dukkanmu da zaɓin da iyayenmu suka yi mana. Shi abbanka umman nan taka ita ce mahaifinsa ya so tun farko ya aura. Amma fafur abbanka ya ce ba zai aure ta ba, sai ni. Ni kuma da akwai wani ɗan uwanmu da umma na ta so na aura, wanda tun ina yarinya yake so na, ni ma na taso ina son shi saboda yana kula da ni sosai, yana min duk wani abin da nake so. Kowa kaf danginmu ya san da soyayyar mu, dan tun ina yarinya aka bashi ni, jira kawai yake in girma mu yi aure. Amma tun da na girma muka haɗu da abbanka sai na ji duk duniya ba wanda nake so kamar shi. A dalilin ƙaunar shi ne na bijirewa iyayena fafur, na ce sai shi, ba zan auri wancan ba. Umma na ta yi baƙin ciki sosai, haka har ya sa ta kwanta ciwo saboda dama can tana da ciwon zuciya. Amma hakan bai damun ba, muka yi auren mu ni da abbanka. Auren da ba mu taɓa jin daɗin sa ba kenan, kullum cikin masifa, babu zaman lafiya. Tamkar ba waɗanda suka yi auren so ba. Haka har muka rabu, yayin da rabuwar ba ta yi min zafi ba sai bayan na koma gida na tarar mahaifiyata ta rasu. Saboda tun lokacin da ta kwanta ciwo kullum sai gaba-gaba ciwon yake. Bata tashi ba har Allah ya karɓi ranta. Shi yasa duk danginmu ba ruwan kowa da ni, suka fita harkata kwata-kwata. Har abba na kuwa wanda hatsarin mota ne ya ajalinsa.
A lokacin ne rayuwa ta ƙare min zafi. Amma abbanka tuni ya shirya da mahaifinsa, har ma ya auri ummarka suna rayuwarsu mai daɗi, ya manta da ni gaba ɗaya. Wanda na tabbatar ba zai rasa jin labarin rasuwar mahaifiyata ba, har ma da mahaifina, amma ko a tas bai min gaisuwa ba. Hakan ya ƙare min ciwo. Tun daga lokacin sai ban sake bincikar rayuwarsa ba. Dan dama ina bincikawa ne dan ni ba 'yar nan Kano ba ce. Asalinmu Shuwa Arab ne 'yan Maiduguri. Can muke da zama, can ne asalinmu. Ina cikin wannan hali ne Allah ya taimake ni na yi aure. Sai na bar zaman ƙasar nan gaba ɗaya, wanda ya aure ni ya tafi da ni Thailand. Yana aikinsa a can, ni kuma ya saka ni a school har na zamo cikakkiyar likita. Na fara aiki ne ma a can. Inda ba wani ne ya aure ni ba face wannan ɗin dai na farko da na ƙi. Still shi bai yi aure ba har lokacin, kuma abun mamaki, abubuwan da suka faru a dalilina bai sa ya tsane ni ba. Hakan ya aure ni, muna zaman mu lafiya lau, ba wata matsala da muke fuskanta tsakaninmu. Amma duk da haka bana jin daɗin rayuwa yadda ya kamata. A kullum na ga 'yan yara sai kawai na ji wani ƙaunarsa a raina. Har ina ji da ma ban bar ka ba, kamar in je in zo da kai, amma sanin cewa ko na zo mahaifinka ba zai taɓa yarda ya bani kai ba, yasa kawai na haƙura. A tunanina ko zan samu haihuwar wasu yaran da za su maye min gurbinka. Amma shiru, har yau ko ɓatan wata ban taɓa yi ba. Gashi a kullum da ƙaunarka nake kwana nake tashi. Ina tunanin ta yanda za a yi ka dawo gare ni.
Kwatsam sai na ji labarin rasuwar mahaifinka.
A gun wanda nake sa yana bincika min rayuwarka da ma abin da kake ciki, wanda har auren da aka yi maka ba ka so duk a gunsa nake ji. Hakan ya sa na bayyana a gare ka don na ƙwatar maka ‘yancinka, na kuma tafi da kai ka yi ingantacciyar rayuwa da baka samu ka yi a baya ba. Nan ta kama kumatunsa ta ce, "Please my son, ka yarda ka bi ni ka ji, idan kuma ka fi son mu zauna a nan, wallahi zan zauna, duk abin da kake so shi zan yi. Amma waɗancan mutanen ne ba na son ka sake kulawa, dan ba masu ƙaunar ka ba ne, so kawai suke su raba tsakaninmu. Wannan matsiyaciyar kuma dan ka sake ta ka daina damuwa. Da kaina zan tafi da kai Ingila na nemo maka auren Sofi, ka ji?" Saboda ke kallon ta fuskarsa a ɗaure janye hannayenta daga kan kumatunsa. Ya ce, "Ba na buƙata." Sannan ya miƙe ya fita daga ɗakin yana bin hanyar duk da ya gani. Ta bi shi sai rarrashinsa take, amma bai saurare ta ba har ya fita daga gidan. Ba yanda ta iya sai komawa ta daga ciki ta tura mishi direban ta a cewar ta ya je ya sauke shi a gida. Saif da har ya yi nisa da tafiya yana kallon yanayin unguwar tsit. Ba alama zai samu abin hawa nan kusa, gashi ko waya babu a tare da shi. Bare ya kira Jamil ya zo ya tafi da shi. Dan bai san ya aka yi Jamil ɗin ya bari aka zo da shi nan ba. Dan sai ma ya ji haushin Jamil ɗin sosai. Ganin mota tafe ya sa ya ɗan haɗiye ɓacin ransa ya tsaya da niyyar zai yi wa motar hannu ta tsaya. Kawai ya ga an faka motar a gaban shi. Direban ya fito da sauri har yana ajiye masa takalmi, don ko takalmi babu a ƙafarsa. Hakan nan ya fito. Wanda ganin haka ya fahimtar da shi aikin mom ɗinsa ne, kawai ya sa takalmin ya kuma shiga motar. Aka sauke shi a gida. Kai tsaye ya wuce ɓangaren su Umma. Tunani fal a ransa, bai san ta ya zai fuskanci Umma ba. Hakan ya sa ya kasa zuwa ɗakin ta, ya tafi ɗakin su Nusaiba. Dan sosai yake son ya ga Zara. Amma ko da ya knocking, Nusaiba kawai ya gani. Da ita ce ta dan ita ce ta buɗe mishi ƙofar. Wacce tana ganin shi ne kawai ta faɗa jikinsa cikin kuka tana faɗin, "Yaya ina?" Tana faɗin, "Yaya ina ka je? Tun ɗazu hankalinmu duk a tashe yake, mun ɗauka ko ta tafi da kai ne." Ta ƙarashe maganar ne tare da ɗago fuskarta tana kallon shi. Sai bai sa hannu ya share mata hawayen, sannan a nutse ya ce, "Gidanta kawai ta je da ni, da ke nan garin ne, amma kar ki damu, ba za ta sake tafiya da ni ba. Ina nan tare da ku. Ina Zara? Ina so na ganta." A sanyaye ta ce, "Su Abba sun tafi da ita Kedi, kuma wai shi kenan a can za ta ci gaba da zama. Gaba ɗaya har ma karatunta duk a can za ta ci gaba da yi." Kasa ce mata komai Saifuddin ya yi, sai janye ta a hankali ya yi daga jikinsa. Ƙwalla cike a idonsa ya juya ya bar gurin. A ransa yana tunanin dolensa ya je Kedi yanzu. Kowane irin hukunci Abba zai mai, ya mai, amma banda raba shi da Zara.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.